Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban yaya, kashi na huɗu. Ai na san da hakan, don haka duk abin da na baki kina cinyewa ban da wasa. Na yarda anti mama. To goge hawayen naki. Kin ga ma ummansa da 'yan gidansu kowa na son ki. Kar ki nuna musu tsiyar taki. Ai ba na nuna musu, kuma ni ma ina son su ai. To shikenan, kwanta ki huta ki baccin ki abinki. To anti mama. Na kwanta kuwa dan ta san halina da bacci muna shiri. Kai ta girgiza kawai ta fito suka kama aiki da mama. Nan da nan suka yi duk abin da za su yi kafin azahar saboda baƙin. Babban yaya gidan Iyo ya shigo yana sallama, kamar zubar ruwan sama ta tare shi da magana. Malam Habibullah, sai ina haka aka sha shadda? Iyo kenan tamu ta mutunci, albarka na zo a sa mini, za ni wani waje, duk da ban san dalilin kiran nawa ba. Ya shi baki tai, to Habibullahi nawa ni kadai, Allah ya haska fuskar ka akan tasu, ya baka nasara, ya haskaka maka alkhairin da ke cikin lamarin. Kusa da ota ya dukusa dan ya ji daɗin batunta. Amin Iyo, Iyo ta, na gode sosai da wannan addu'a. Allah ya ja kwana ya ƙara lafiya. Alhaji baya nan? Eh, amma bai yi nisa ba, ka bi ta hanyar babban titi zaka same sa a nan wajen wannan abokin nasa. Tashi yayi, Tom Iyo, sai na dawo. A dawo lafiya, Allah ya kiyaye. Amin amin. Iyo ya fita ta can inda ta faɗa ya biyo. Yana nan kuwa tun daga nesa suka hango shi nan. Malam Bala ya kalli Alhaji Baffa ya ce, Alhaji, a gaskiya ka yi dace da zuri'a, kalli jikanka namijin gaske yana burge ni, yaro ya samu tarbiyya sosai. Dan murmushi yayi, ni kaina ina son Habibu, ya ɗauke ni mahaifi ne ba kaka ba. Yanzu haka ka zuba ido kai kallon abin da zai wa mahaifinsa shi ya zo ya mini. Kamar ya fa Alhaji bai bashi amsa ba, ya karaso wurin yana sallama. Assalamu alaikum manyan tsofaffi wannan ƙasa. Yar dariya suka yi, amin wa alaikum assalamu Habibu manyan yaran wannan ƙasa. Dan murmushi yayi ya durƙusa, ina wunin ku? Cikin fara'a suka amsa, sannan ya ce wa Alhaji Baffa, Alhaji, za mu wani wuri a sa mana albarka. Murmushi ya, to Habibu, Allah ya ba da nasara ya ba da sa'a, a kula da kalar mutanen da za a shiga cikin su, ka san mutane a dole duk inda zaka shiga sai ka ga masoya da makiya, dan haka a yi hankali da mutane. Na gode Alhaji, kuma zan yi sai na dawo, kiran da kake min ma in na dawo zan zo. To a dawo lafiya, Allah ya ba da nasara. Amin amin. Daga haka ya wuce zuwa bakin babban titi dan ba da mashin za shi ba. Yana ba da baya abokin Alhaji Baffa ya dora, gaskiya ka faɗa Alhaji, Allah ya musu albarka ya haska rayuwarsu. Amin, na gode sosai malam. Gidan Goggo Ma'u, yar wayar Nokia ta Goggo Ma'u ke ta tsuwa, kwara murya tai tana magana, ke Hadiza, miƙo min wayar nan mana, kina ji tana ƙara. Hadiza ma cikin ihu ta maido mata da magana, ni ba aiki nake, ki zo ki ɗauka mana. Inye da ni kike Hadiza? Kumbura baki te, to a zaune fa kike, kuma na san wannan yar takurar ce iya Aisha tun ɗazu take kira, kuna magana amma kun ƙi gamawa, ita ma dama ga gulmar tsiya. A fusace Goggo Ma'u ta taso zuwa ɗakin kanta ta hayayyaku, zan ci uban yar iska mara kunya, kin min shiru ko kuwa? Baki ta murguɗa ta kauda kai tana kunkuni. Wayar da ta ɗauka ta bar wajen tana ɗagawa, hello, wa ke magana ne? Daga can ɓangaren aka amsa cikin laushin murya, kai umma, kin ki waye? Kullum na kira ki sai kin ce waye. Ai Zainabu ce. Ni ce umman, ni ce umma, ya gidan? Lafiya lauya, mai gidan da yaran? Kowa lafiya umma, za mu shigo ai wani satin. To Allah ya kai mu, ya maganar mu da ke? Dan jim tai, gaskiya ni fa umma ba zan iya waɗannan abubuwan ba, mijina na min komai, ba na neman abu a wajensa in rasa. To umma, me na mallake shi? Tsawa ta daka mata kamar tana gaban ta, ke dallawa wuya, rufe min baki, ai abin da za a masa ba wai sai kin tambaye sa ba, abu ya kamata yi miki ba da kanshi zai na dunkula ya baki ba, zai abin da abu ya kamata ya miki ba da kanshi zai na dunkula ya baki ba, ya baki ba. Kina kallon waɗannan yaran su Fatu har fa mota ce da su, ga filaye suna siye. To umma, ci aka miki malamai suke bi su ɗin ma dukkan su tsantsan biyayya ce ta sa suke samun ci gaba a gidajensu da rayuwarsu. Kasai ta rufe min baki, shashashar banza, ana nuna miki gabas kina ga yamma. Ni dai umma ki bar maganar nan gaskiya. Ta kashe wayar tana fashewa da kuka a fili ta fara sambatu. Wannan wace irin uwa ce haka, a ce da kanta take nuna miku inda za ku halaka? Wallahi ba zan bi ba, sai dai ta min ko me za ta min, amma ni mijina da zuciya ɗaya nake son sa, kuma da ita zan zauna da shi. Ta goge hawayenta ta gyara fuskar ta sannan ta fito a ɗakin. Da sauri ya shige yar kwarar wajen ɗakin dan kar ta gan shi. Komai take faɗa ya gama jin ta tsaf, wani so da ƙaunar ta je na raɗa yi, kuma zai ƙara jajircewa wajen ganin ya kyautata mata shi ma. Akan tabarmar da take ta kullar da wayar tana tsaki, wannan ya ko shegiya, dama na san ba za ta amince ba, yanzu yan kuɗin da malam ya ce in na kawo mutum.
Zai na bani ta min bukulu, wawuyar yarinya kawai. Amma tun da Aisha ta amsa, ta san za ta samu wani abu mai tsoka ta wajenta. Sallamar da ake ta sa ta yi shiru tana amsawa. Haba ta kama, au Fatsima, ke ce ke doka sallama haka kamar kin shigo gidan mutane dubu? Yar dariya ta, to Umma, in ban yi sallama ba kai tsaye kike so in shigo? Dakatar da ita tai kamar kashi na mata magana. Naji, yi min shiru, yi min shiru. Ni meye wannan a hannunki? Cefane ne, baba ya ce na taho da shi. Tsaki ta, ina zata ma saurayin kika kuka je dan yawo aka kawo min yar kaza. Da mamaki take bin Ummar tasu da kallo. Saurayi kuma Umma? Sannan da bakin ki kike ambatar yawo? Allah ya tsare ni, koda kuwa ke kike son hakan kuma dan uwar saurayin ko da wasa ya ce mu je yawo, sai na jefar mai da baki da dutse wallahi. Ta aje ledar ta shiga daki da harara ta bi bayanta. Banza babu ya wallahi, ke da Zainaba ban yi dacin yaya ba, gara ma ita ni na haifa. Amma kam sai ta yi shiru ta janyo ledar tana budawa. Wani koren tattasai da attaruhu sai ne sai wani tumatir ɗan fici-fici kamar tumatirin tsohuwa. Na shiga uku ne Asma'u, yanzu shi Ya'u wannan kayan miyan ne sai ka ce na wasan yara. Wallahi ba zan girka komai ba, sai dai kowa ya zauna da yunwa. Hadiza da ke fitowa a ɗaki ta kalle ta kamar a wasa, kamar wata sa'arta. Wallahi ke zaki zauna da yunwa Umma, shi dai kin san kullum yana teburin mai shayi, kuma ai ba zaman banza yake a wurin ba, zai ci ya ƙoshi abinsa. Mu ko kin san ba mai zama da yunwa, gwara ma waccan ustazar. Dama na san baba dan ya mana mugunta yasa ya ce ba za mu zauna a can layin su Alhaji Baffa ba, dan ya san ko ba komai za mu na shiga mu ci tsamiyar girkin tsaffi da nama, amma na gidan yara kamar a gidan yari. Gaskiya kika faɗa kuma Hadiza, ai ko wannan gidan sai mun koma shi. Za ni lallaba Alhaji ya bani mukullin mu koma shi, sai ya zauna a nan shi ɗaya. Wani tafa cinya tai. Gwara dai Umma, dan kuwa kin san zai ce ba mai bin mu haka. Haka ne fa Hadiza, komawa kamar da ƙasa. Ana kiran Isha wani yaro ya shigo gidan yana susar kai, wai ana sallama da Khadija a waje. Ka ce ina zuwa. Yaron ya fita ya kai sako ga wanda ya aiko shi, sannan ya wuce ɗaki. Ta shige aka shafa turare mai mugun kamshi wanda ko mai turare ta shafa ba lalle ko mai turare ta shafa ba lallai ta wanye kalau ba wajen mai gida, bare budurwa wadda manemi take jira. Wasu riga da siket da suka matse ta saka kamar ta saka, sannan ta yafa mayafi ba shi da maraba da na after dress, ta ƙara fesa wani turaren, sannan ta sako takalmi mai tsini ta fito sama da ƙasa. Fatsima ta kalle ta tana ɗaga kai ta yi gum don ta san tana mata magana ba za su wanye kalau ba. Ta gaban Umma ta wuce ta fita, amma ba ta yi mata magana ba. Tunda ta fito yake kallon ta da ta madubin motar, shafa kan sai yana cizon yatsa. Gaskiya yarinyar nan ta hada akwai kaya, shi yasa su Munir suka makale mata kenan. Katse masa maganar sa da ta kwankwasa glass din motar. Zuke shi yana murmushin su na manyan mayaudara. A baby, shigo mana, tsayuwa a nan ai ba girman ki ba ne. Murmushi ta saki sannan ta buɗe ta shiga. Hai, ta ce tana tsuke lebe tana juya ido. Wani shock ne ya kama shi ya fara murza hannu. Hello baby, ya kike? Normal, ya garin? Ka faɗa ya ɗaga, gashi nan sai a slow, amma da na arba da ke sai nake ji na normal nima. Wata yar dariya ta tana kallon sa. Allah ko, amma ban gane ka ba. Oh, I'm sorry baby, daga zuwa na kama miki surutu ban gabatar miki da kaina ba. Ko suna na Sultan, a nan kasan ku nake, Ƙofar Ruwa. Kar ki damu da sanin waye ni, a hankali zaki sani muddin kika saki jiki da ni, dan gani ɗaya na miki na fara son ki, amma sai na gano gidanku. Wani murza ido te. Karka damu, in dai wannan ɓangaren ne ni ma na karɓe ka hannu biyu. Okay, ina godiya ya ko, ina godiya ya ko za mun ko zama ya ko za mu dan zaga, ya ko za mu dan zaga ne, kin san ni ban iya zama wuri guda ba. Wannan ba matsala ba ne, mu je duk inda kake so. Right, abin da ya bari za mu, abin da yayi bari mu saka mu sha iska ko. Nan ta ja murfin motar ya kunna suka bar layin. Ko mai take akan idon babansu, kai kawai ya daga ya kada ya shiga gidan da sallama. Fatima kawai ta amsa tana, baba sannu da zuwa, yawa uwa ta, ya gidan? Lafiya lau baba. Buta ya ɗauka ya shiga bayi. Bayan ya fito ya zauna nan kan tabarma yana kallon Gwaggo Ma'u. Sannan Hajiya Ma'u, a bani abincin tunda ban samu arzikin magana ba. Ƙara turo dan kwali ta faɗi da kyau Ya'u, Hajiya nake cikakka, zuwa hajji ba umara ba. Kai kuwa na san kai da jirgi sai dai ka ji kukansa ko ka gan shi a sama yana shawagi. Abinci kuma ban dafa ba, ka ɗauki wancan koren kayan miyan mai kama da na wasan yara ka kai ka dafa, dan ni dai ba zan iya girki da shi ba. Haba Ma'ushin, kin manta ne kayan miya wahala yake? In ma baya wahala, a matsayin ki na mace ba sai ki sarrafa shi ba? Wannan kayan miyan da kika raina 230 ne yanzu, a haka kike so 'ya'yanki su nuna suna nasu zaman auren a wannan ɗabi'ar taki, me za su koya daga gare ki? Katsai shi ta tir, Ya'u, ‘ya'yana ba za su taɓa auren miji irin ka ba wallahi, wallahi suna yin irin wannan halin nawa. Ni ma kaina saka ni cikin sa, ai ba ni ma kaina, ni ma kai ka saka ni cikin sa, ai ba ni na sa kaina ba. Shikenan, yanzu da yunwa kike so na kwanta? Ruwanka ne wannan, ni dai ba nawa a ciki. Shikenan Ma'u, zan zauna a haka, amma kina kallo Hadiza ta fita wurin saurayi da wannan kayan kamar ba diyar Hausa Fulani ba, kuma har ta biye masa su fita yawo a mota ba tare da sanin waye shi ba ko kuma daga ina yake. To sai me kenan Ya'u? Ni fa ka fasa wa yarinyar nan ido da ka fasa wa yarinyar nan ido da yawa, ka bar ta ci zamanin ta yanda za ta karar a gaba. Na bar ta, amma in ta ɗebo miki zamanin ku zamanin sai ku ci shi ku kaɗai, ni ba ni a ciki. Yanda zaki ji daɗin kararwa a gaban kema mun ji dai. Ehe, ta faɗa tana buga cinya. Jin shiru yasa Fatsima fitowa a ɗaki ta durƙusa kusa da baban. Baba, ga wannan kuɗin ka siyo mana shayi, ni ma yunwa nake ji sosai, dama dan na ga duhu yayi shine ban je na siyo ba. Fatsima, ina kika samu kuɗi haka? Baba, da babban yaya na haɗu shine ya bani. Allah sarki, to je ki siyo yanzu, in Musa ya ga ke ce zai baki, amma in ni ne ya gani sai na bi layi, kuma da ni kaɗai zan ci sai na je, amma kin ga da ke dare zai yi da yawa, tashi maza ki je ki yi addu'a. To baba. Ta ɗauko hijabin ta ƙato ta zura ta fito da hararar umman su ta raka ta. Allah dai ya sawaƙe, na ga ta yanda zaki samu miji kullum jiki kamar goro. Karki mata baki wallahi, karki mata baki wallahi Ma'u. Ai ya da ni na haife ta wallahi da tuni na mata bakin, amma da yake ba ni na haife ta ba sai ta je ta yi ta mutu ba aure. Da sauri baba ya tashi zaune. Ma'u, kina cikin nutsuwarki kuwa? Anya yanzu dama baki mantar da maganar nan ba? Ki rufa ma yarinyar nan asiri dan Allah Ma'u. Naji malam, kalle yanda dukkan wani ruɗe. Gumin goshinsa ya share yana gyara zama, tunani ne ya sarƙe shi, ya san komin tsawon lokaci sai Ma'u ta faɗa wa Fatsima ba ita ta haife ta ba a gaskiya. Dole ya san abin yi da wuri da wuri ma kuwa, tunda ta doso zuwa gida daga wajen mai shayin, motar Sultan ta hasko ta, dan karewa ta zo ta gefe ta wuce ta shiga gida. Limshe ido yayi, ya kai hannu ya kama na Hadiza. Baby, sai yaushe kenan? Ita ma kama nashi ta kamar ta mai kiss. Kadar shagwabayi, ni ba ma wannan ba, ya faɗa yana janyo ta jikinsa. Dan murmushi ta nan ya haɗa bakinsa ya shiga tsotsa yana shafa saman rigarta. Bata hana shi ba, nan ta shiga biye masa sai da ya gaji dan kansa sannan ya bar ta. Ya ciro kuɗi, ya ciro dumus ya bata, sannan ya ɗauko mata ledoji ya rako ta ƙofar gida, ta kwasa ta shiga da shi. Shi kuma ya koma mota ya bar layin. Ransa fari tas, yau ya samu su shiga baby mara gardama. Tunda ta shigo gidan, ummansa ta taso ta tare ta tana karɓar kayan hannunta. Mu shiga ciki saboda yan sa ido, yata yar albarka. Ko kallo ba su ishi baban ba, ya watsar da su ya ci gaba da shan shayinsa. Suna gamawa baba ya ce, je ki kwanta, kuma ko me za ki baki kar ki ci, kura ta miki dura kuwa. To baba, sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya, ki kula da addu'a. Tom ta shiga ɗakin ta. Ile kuwa ba su ma kalle ta ba, sai ƙirga kuɗi suke suna dariya. Umma, ki adana waɗannan kuɗin, kin san za su mana amfani. Haka ne Hadiza, ko ma kin san na faɗa miki wajen malamin nan da za mu ya miki wannan aikin neman auren ki sai dan wane sai dan wane da wane. Haka ne fa, to ki riƙe waɗannan duka, a hankali zan samu wasu waɗanda suka fi waɗannan yawa sai a min aikin kan wannan gayin da na faɗa miki. Shikenan Hadiza, ai tare za mu. To Umma, ki buɗe ledojin can ki ware min nawa, ki ɗebi naki, zan je ne wanka. To je ki yi ki dawo. Duk abin da suke, Fatsima na jin sa har hawaye tai, dan ta san yar uwarta ta faɗa tsaka mai wuya a rayuwarta. Jigun baba yayi da ƙyar ya tashi ya ɗaura alwala ya shiga ɗakinsa, yana addu'ar nema wa gidansa kariya da shiriya, amma ya san matarsa tana buƙatar gyara sosai, duk da aurar da wasu, amma ai mace duk kankantar ta ai mace ce. Ranar kasa bacci ya salloli ya shiga yana kai kukansa ga Allah Ubangiji da Allah buwayi gagar misali. Da ba sun jima da raba ɗaki da matarsa, sai ka ce wasu 'yan bariki. Gidan kawu Nuhu, Umma ke tankaɗan garin ɗan wake. Haruna ya fito a ɗaki. Yauwa ubana, ga waɗannan kuɗin, ka je ka yi registration ɗin naka ko. Kamar ya sure ta haka ya ƙaraso. Kai Umma, amma na gode sosai, Allah ya bar min ke da na ji daɗin rayuwa. Amin babana, Allah ya sa karatunka ya mana rana, sai ka faɗa wa babanka dan yana nan yana nema maka kuɗin. Kasan makarantarka na tsaye a ransa, kuma ba zai iya zuwa ga Alhaji Baffa ya karɓo ba, dan ya san ya manta lokacinka na biya, dan ya san ya manta lokacinka na biya yayi. Allah dai ya sa ka gama lafiya. Amin umma na. Yauwa zauna, dama ina son ne magana da kai Haruna, in zaka ɗauki shawara ta. Kaga a wannan shekarar zaka gama makarantarka, kuma na faɗa maka kana gamawa zan kai wa ɗan uwana takardunka, kai ya ma ce ba sai takardu sun fito ba, kawai kana dawowa a bautar ƙasa zaka fara aiki.
Me zai hana ka nemi auren ɗaya daga cikin yaran kawunka Aminu, tunda dai ka san babu gidan mai sunan Karuma, tunda ka san babu gidan mai sunan Karuma na ita kuma na san akwai maganar wani dole na kuma ta yi kankanta a ashe fa an kama. A jiya zuciya suna sakin dariya a tare. Da kuwa kin gwada magana a kanta sai Iyo ta ɗauki gaba da ke har abada. Umma, amma Umma, ke wace kike so a cikin su? Dariya ta ƙara yi, ka bani zaɓi kenan. Eh Umma na, komai kika zaɓa min a rayuwar nan zan yi maraba da shi. To shi kenan, ka nemi yar kwalisar nan mana. Dariya ya kwashe da ita, wai kina nufin Dijama? Yawwa ita, kaga ina son yarinyar nan, ga gayu, baka ga ita ko a gida kullum sai ta yi kwalliya ba. Shikenan Umma, zan bayyana mata kuwa, amma kafin haka dama babban yaya ya zo mana da wannan shawarar, sai gashi ke ma tunanin ki ya zo ɗaya da nasa. Ai dama abin alkhairi na kamanceceniya ne a duniya. Haka ne Umma, na gode da zaɓin ki, zan je kar na makara. To a dawo lafiya. Yana fita bakin titi ya tar ɗan keke NAPEP, ganin sa ɗan zamani ya mika masa katin hannunsa. Abokina, wannan adres ɗin zaka kai ni, fatan ka gane. Dagowa ya kare mai kallo, ka ce wannan adres ɗin zan kai ka, ka san kuwa ina zaka shigo mu je, fatan nima alkhairi ke kira na. Au abokina, wurin na musamman ne kenan, kai dai shigo, zaka haɗa ni nima da wanda zaka wurinsa. Ba zan maka alkawari ba dan nima zuwan farko zan yi wajensa. Burka babur ɗin ya suka ɗauki hanya, suna tafe sai hira suke har Rijiyar Zaki. Shi kan shi layin da suka shiga, sunan da ke cikin katin shine a jikin signboard ɗin. Mamaki ne ya rufe shi ganin kaf layin gida ɗaya ne amma fanni fanni, kuma kowanne da gate ɗinsa da lambar sa. Gate da ke kallon sa a nan ya faka, sojoji sai zare musu ido suke. Dan uwa na kawo kafa sakkowa yana kallon gate ɗin. Wannan ne gidan da gaske? Kalli katin hannunka mana. Abin da yasa kaga mun zo har nan ma saboda a daidaita sahu ne, wai ko mata aka ɗauko, shi yasa muke iya shigowa har a nan ɗin. Tabɗi, nawa ne kuɗinka? Kawai kawo ɗan uwa. Hannu ya sa aljihu ya ɗauko kuɗi ya ƙirga 500 ya bashi. Na gode sosai aboki. Ya juya kenan ya dakatar da shi. Dan uwa, ga nambar wayata, in wata dama ta samu, digiri ne da ni. Dariya ya ciro tasa ya mika masa, ya karɓa, ya sa hannu ya bashi. Me zan sa to? Ka sa Abubakar mai mashin. Dariya ya, ni kuma ka sa babban yaya. Yau zan ma fi ganewa. To shikenan nan sai to shikenan sai mun kuma haɗuwa. Ya buga mashin ɗinsa ya bar wurin. Kofar gidan ya karasa ya tsaya, kawai budewa aka ce shigo. Cikin mamaki da faduwar gaba ya shiga gidan ne ƙerarre na faɗa a jarida, wuri ne da uniform ya zo. Bismillah, an ce na shiga da kai ciki. Sadda kansa ƙasa ya bi bayan mutumin zuwa inda ya ga ya dosa. Bin gidan yayi da kallo, bin gidan da kallo ya ta yi ya rasa. Yara na ta wasa. Wani babban wuri suka nufa, wani gini ne a gefe kamar rumfa, amma wurin ya kayatu, ga shimfiɗu na alfarma. Mai masa jagorar wurin mutumin ya karasa ya sunkuya daga baya. Ran kai daɗe, gashi ya karaso. Ɗagowa yana murmushi. Tam, sannu Musa. Ba komai Alhaji. Ya tashi ya bar wurin. Bismillah mana Habibullahi. Barka da warhaka Alhaji. Ya hayo wajen nan gefe ya zauna. Alhaji ya dube sa. Zauna da kyau mana, kai da ka zo gida. Gyara zama ya Alhaji ya ce yau wato ko kai fa. Gwadaje da uniform ita ma ta karaso wurin ɗauke da tire babba a gabansa ta aje, sannan ta juya. Habibullah, bismillah. Alhamdulillah Alhaji, ina godiya. Ba komai yaro na. Kofi kawai ya zuba sannan ya dubi Alhaji. Alhaji, gani na zo, me yasa kace kana nema na? Numfashi ya ja ya gyara zama sosai. Habibullahi, ni dai sunana Alhaji Aminu Tijjani, ina da yara bakwai, duk mata kuma ba su girma ba, kai yaran ma duka ba mai 14. Ina da mata huɗu, duka suna gidajen da ka gani a lungun nan. Dan kasuwa ne ni, ina da kamfani guda uku fitattu a duniya, sannan ina da hannun jarika masu yawa a duniya. A gaskiya tun gani na da kai na wancan ranar na ji kamin na yi maka kallon ɗa kai tsaye, shi yasa na ce ka zo. Ina da matsaloli da yawa wanda da a ce ina da ɗa namiji na san zai shige min gaba, saboda na kawo inda ƙarfi na yi ƙasa, kuma duk na tare da ni, duk mata ne da ni, suna son su ci riba da ni ne ko amin wayo, kuma har da na tare da ni masu min aiki manyan manyan, wato manajoji da na ƙasa da su. A yanzu wani lamari ne ya taso kuma na iya bincike na kamar ba riba a ciki, sannan abin ya zama kamar gasa ne. Ina so na zame kuma bana so su ce tsoro na ji. Kasan dai masu kuɗi da 'yan kasuwa yanda suke. Haka ne Alhaji, ku kam akwai abubuwa da yawa na ƙalubale a gaban ku, kuma na kuna ƙoƙari sosai. Habib, wannan abu ba komai ba ne, wani kamfani ne a America na kera motoci. Kamfanin shine na ɗaya a duniya gun sarrafa mota kowace iri ce. Hannun jari za mu saka a wannan ma'aikata na zunzurutun kuɗi, dala ba naira ba, dala miliyan 2 Miliyan 2,000 a yanda tsarin yake zai zama a komai da za a yi ba mutum ɗaya zai na fitarwa ba, rabawa za a yi, kai ɗaya kowa ya fitar nasa, kai ɗaya kowa ya fitar da nasa inda yake so. To wannan abu ya sa ni a ruɗani sosai. Ina son shiga amma bana son kai, bana so. Kai me kace?